من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Kamar yadda aka sani, zuwan mu nan mun zo ne don yin ta'aziyya zuwa ga ɗan uwanmu Fadilatul Akh Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna bisa ga rasuwar ɗansa kuma ɗanmu Adam, wanda aka fi sani da Bilibas. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya rahama gare shi, Allah ya sa mai ceto ne, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan lada da yake bayarwa ga wanda ya binne yara ƙanana, Allah ta'ala ya bayar zuwa gare shi da zuwa gare mu gabaki ɗaya. A mahaifiya muna roƙon Allah ya ƙara mata haƙuri, ita ma kuma Allah ya ba ta ladan haƙuri, sannan Allah ta'ala muna roƙonsa da ya ba ta falalan da ake ba wa duk wanda ya binne ɗa ƙarami. A gabanin nan shekaru 2 da suka wuce malam ya mini mai suna, ya sa wa ɗa Isa, kuma ba bai wuce sati 2 koma ga Allah. Shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mai ceto ne. Mahaifiyarsa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta dukkan falala da yake ba wa wadda ta binne ɗa ƙarami. Baya ga wannan, sallah ta kama mu, na ɗauka mun kammala da kuma sai aka ce sai na ƙara yin nasiha. To, nasihar da zan faɗa shi ne cewa na farko mu ɗan adam dole mu itirafi cewa ba mu da cikakken kamala. Waɗanda suke da cikakkiyar kamala su ne annabawa da manzanni. Bayan su sai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai, sai atba'u tabi'in, su ne wanda suke alqurun al-mufaddala, wanda babu kokonto in akwai jama'ar da ke kusa da kamala bayan annaba da manzanni, to sahabbai radiyallahu anhum su ne. Amma duk da haka za ka ga suna itirafi da kasawarsu, suna tuba zuwa ga Allah, suna neman Allah ta'ala ya gafarta musu zunubansu. Shi ɗan adam har ga Allah in ka cire addini a rayuwarsa, ɗan adam dangerous ne. Ɗan adam idan babu addini bala'i ne, saboda dukkan wani sharri da ake halitta da shi, kana iya cewa ɗan adam yana da shi idan babu addini. Siffofi na naƙasu da kasawa da rashin sanin ya kamata duka ƙur'ani ya yi describing ɗan adam da bayi da addini. Na farko Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, kamar cikin Nisa'i aya ta 28. An halicci ɗan adam akan rauni, da'ifa. Allah ya kira mu da rauni. Raunin nan tun daga haihuwa muke bayyana rauninmu. Mutum ya zo duniya yana kuka. Ɗan akuya daga an haife shi a ranar da ke tashi ya tafiya. Amma mu in aka yi wasa sai wani shekara 2 ko tafiya baya iya yi. Me raunin? Saboda ba abin da muke yi wa kanmu. Shi ɗan akuya lokacin yake fara shan nono, ɗan mutum baya iya yi sai an bashi, amma shi ɗan akuya zai je kama nonon da kansa. Yanzu za a kyankyashe 'ya'yan kaji su tashi su fara tafiya, amma mu saboda rauni sai da tsauke mu akan tsumma. So akwai rauni na halitta, akwai rauni na kamala, akwai rauni na son rai. Ga wata siffa da Allah ya ƙara siffata mu da ita ta kasawa, cewa mu halittu ne masu gaggawa. Wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Kamar yadda yake Isra'i aya ta 11, dan adam yana gaggawan kiran sharri maimakon alkhairi. In banda kasa dan adam, mutum sai ce in ba kaza ba Allah ya tsine masa, in ba kaza ba Allah ya masa kaza. Maimakon ya ce in ba kaza ba Allah ya yafe masa, sai ya dora wa kansa tsinuwa da la'anta. Me dalili? Saboda gaggawan dan adam, maimakon ya roki alheri sai ya roki sharri. Idan kana bin dan adam bashi, bai dame shi ba, ran da ya bi ka bashi in kai wasa sai ta kiranka a waya babu kafkaftawa. Duka me dalili? Saboda gaggawa ta dan adam.
Gaggawa ta ɗan adam yasa a yau za ka ga mafiya yawa matasa ba su da haƙuri na koyon sana'a, na kasuwanci, na yin aiki, na noma a hankali har a girma. Gaggawan ɗan adam yasa za ka ga matasa a yau an fi son sha yanzu magani yanzu. Amma haƙuri a rayuwa, a bita, a girma a hankali, a kai mataki, ya gagara. A sana'a haka ne, a aikin gwamnati haka ne. Daga mutum ya shiga sai ka same shi da rashin gaskiya. Wani bai wata 3 a ofis ake koransa, daga ya shiga saboda gaggawa iya so ya zama mai kuɗi take. Duka menene? Gaggawa ta ɗan adam ne. Mutum bai je ko ina ba sai ka same cikin rashin gaskiya, wai sai yayi kuɗi take. Duk wannan gaggawa ce ta mutum. Allah ya ƙara siffata mu mu ‘yan adam da cewa akwai yawan jayayya. Wa kanal insanu akthara shay'in jadala, kamar yadda yake cikin Suratul Kahfi aya ta 54. Mutum mai yawan jayayya ne, duk inda ka riƙe mutum sai jayayya. Ba za ka gane siffar ɗan adam ta jayayya ba sai ya zama in kana da isasshen lokaci kana shiga social media. Topic da bai da amfani a addini, bai da amfani a rayuwa, bai da amfani, a yi ta musu a kansa, a bar abin da ya fi muhimmanci. A arewa sai ka samu muna cikin halin matsalan tsaro, matsalan talauci, matsalan yunwa, matsalan lalacewan tarbiyya da makamantansu. Ba mu tsayawa mu yi musu akan wannan ya za a magance, sai a riƙa musu akan wance ta yi aure, wane ya yi aure, a mota kaza wane yake shiga. Al'ummar da ke da matsala irin wannan gaba gare ta, wai ta zauna tana musu akan auren wance ko auren wane, ko motar wane ko rigar wane, ko kuma wane yana tafiya ya faɗi an ɗaga shi, sai a yi sati ana musu wane ya shiga taro ya faɗi. Saboda me? Jadala, jayayya. Saboda an fi jayayya daman a soki burutsu. Wannan jayayyan yasa ta shiga har almajiranci. Duk matsalar da ta taso ba a kallanta a mahangar adalci, sai a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Ya sa gaba, ya sa ƙiyayya, ya sa hassada, ya zubar da mutuncin juna. Waɗanda suke jahilai su yi ta dariya wa almajirai, waɗanda suke babu ba su yi ta mana dariya. Saboda me? Saboda muna tsiraitar da junanmu a fili. A matsalar da bai wuce mu shiga ɗaki mu zauna a minti 15 an magance ba, wane zagi wane saboda jayayya. Kuma mutum yana ga hujja ƙarara ba zai karɓa ba, mai dalili kada a ce ya kasa. Saboda wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Allah ya nuna cikar rauninmu ga baki ɗaya iyaka, sai ce shi ɗan adam asalinsa azzalumi ne kuma jahili ne. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai ce me? Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Zaluman, ɗan adam azzalumi ne, jahula kuma jahili ne. Shi yasa baka taɓa samun adalci sai da ilimi. Duk inda aka samu jahilci to ba kokonto sai an samu zalunci. Idan a sarauta ne aka samu jahilci to zaka samu zalunci yayi katutu. In a karatun addini aka je ko karatun boko aka je, in dai ba addini ba ilimi aka sa gaba, sai an yi zalunci. A aikin ofis in babu ilimi sai an yi zalunci. A kasuwanci in ba ilimi sai an yi zalunci. A gona in ba ilimi sai an yi zalunci. Ai gabanin zuwan musulunci mai ƙarfi ke kama mai rauni. Amma me ya hana wannan shine ilimin Qur'ani da sahabbai suka samu, sai ya raba su da wannan zalunci, suka zama mutane bayin Allah na ƙwarai, 'yan aljanna. So duk inda babu ilimi sai an yi zalunci, ko a shugabanci ne na gwamnati ko na siyasa, in dai aka ba wa jahili to wallahi sai an yi zalunci. Shi yasa Allah yake hada zaluman jahula, zalunci da jahilci. Dan adam azzalumi ne, jahili. Me ke raba shi da zalunci shine ilimi. In ka duba hadisin Muslim 951, fiyayyen halitta a garin Makka farkon wahayi, ai ya tura sahabbai suka koma Habasha. Garin wane ne? Najashi. Najashi mai addininsa Krista ne a lokacin, amma sai ce wa kana fiha malikun adil, akwai sarki adali. Dalilin fa Linjila yasa Najashi aka ce annabi ya ce adali ne, saboda ya karanta burbudin abin da yake min gairi tahrif daga cikin Injila. Kuma sahabbai suka koma garinsa suka zauna. Me dalili? Albarkacin wannan ilimi din. Albarkacin ilimi Allah ya toge wasu al-yahudu wan nasara da cewa suna riƙon amana. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Dan me? Saboda a cikin su akwai masu ilimi, kamar yadda yake Ali Imran aya ta 75 zai zama.
So wannan ke bayyana mana ɗan adam idan bai da ilimi, ya zauna a jahilci, bai karatun addini, to ba ka taɓa raba shi da zalunci. Kula ga wannan, waɗannan naƙasu da Allah ya kira mana gaba ɗaya sifata mu da shi. Menene mafita? Shine al'iman, na farko ilimi, na biyu imani, na uku aiki na ƙwarai. Waɗannan su ne mafita: ilimi, imani, aiki na ƙwarai. Ilimi, ka duba iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ayoyi 5 na surar farkon suratul Alaq, shine abin da aka fara bawa fiyayyen halitta. Iqra, ayi karatu, saboda ba a tsaftace ɗan adam da jayayya da ainihin zalunci da jahilci da wannan mummunan rauni na son kai ɗin da makamantan sai da ilimi. Shi yasa abin da ake fara shirya da shi shine tashi ka yi karatu. Duk wanda ke hanyar karatu ba ka ɗaukansa ɗaya da jahili. A musulunci fa, kare mai ilimi ya fi jahilin kare, saboda kare mai ilimi idan ana farauta ya kama dabba ana yin me? Ana ci. Jahili fa, hatta a kare mai ilimi ba ɗaya yake da jahili ba. Babu abin da a duk duniya jahilci ya fi ilimi amfani, babu shi. A ko menene babu inda jahilci ya fi ilimi. Na biyu, imani da aiki na ƙwarai. Duk halin da muke ciki a Najeriya ne, a garuruwanmu ne, a ƙauyukanmu ne, a ƙasarmu ne, imani da aiki na ƙwarai zai ba mu mafita. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Suratul Nur, aya ta 55. Allah ya yi alkawari ga masu imani da aiki na ƙwarai zai jagorantar da su a bayan ƙasa kamar yadda ya jagorantar da wanda suka rigaye su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah zai tabbatar musu wannan addini na musulunci, sai ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Bayan tsoro da muke ciki, Allah zai dada aminci. Bayan mun ja hankalin hukuma a tashi a gyara harkan tsaro, jami'an tsaro a ji tsoron Allah ya aiki da gaske, mu kuma mu dawo mu tabbatar da mun yi imani da aiki na kware, saboda wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. A ƙasar nan shekara 40, 35, kai 30 ma, ai a cikin aminci ake, har kwanan ƙofar gida ana yi. Yau waye isa ya kwanta a ƙofar gida? Ba fa nesa ba, mu mun shaida time da za mu kwana a ƙofar gida muna matasa, har sai asuba mu tashi mu yi sallah mu shiga gida. Yau wa yake magana? Gidan ma yana kulle, ya ake fama da shi? Yau a cikin sallah ƴan uwanmu ga sunan a gidan Mantau, Katsina Local Government, Malumfashi Local Government a Katsina, mutane suna sallah an je an kashe su. An ce 13, aka ce adadin ya kai 27. Sati da ya gabata aka ce, shekaran jiya aka ce 80 da yan kai. A cikin sallar asuba, sallar da munafiki baya iya zuwa yayi ta, bayin Allah na kware sun fito su bauta wa Allah. Wani ya ɗauko bindiga ya zo ya buɗe musu wuta, ko suka buɗe musu wuta. Wannan aminci da muke nema ya fi komai. Ko bautan Allah sai da aminci yake yi. Hukuma wajibi ta gyara, jami'an tsaro su tsaya da gaske, mu kuma mu gyara alaka tsakaninmu da Allah. Al-iman wal amalus salih zai amintar da mu, kuma zai raba mu da dukkan waɗannan rauni da ɗan adam yake da shi, rauni na jiki zuwa gaggawa, zuwa jayayya, zuwa zalunci, zuwa jahilci. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Ba wa'azi na zo ba, malam ya tilasta sai na yi magana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillah. Amin.
Takbir. Babban malamin musulunci kuma jagora uba, Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Mai da dai mun sha faɗa, malam wata ajiya ce ta Allah.
Gaskiya.
Kai da kaji wannan ka san cewa ajiya ce ta Allah. Muna roƙon Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karantarwa da malam ya mana, Allah ya tabbatar da ita cikin zukatanmu, ya ba mu ikon aiki da shi. Muna kuma ƙara yi wa malam godiya da ya yi tattaki ya zo hannan a wannan ƙauye namu Don gabatar da ta'aziyya na rashi da aka yi. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya maida malam gida lafiya cikin aminci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.